Bismillahirrahmanirrahim. So da zuciya. Babi na 15. Ka rungumi yaranka da iyalinka a matsayin taka ƙaddarar kenan. Sai ka ga Allah ya yaye maka ya kuma buɗa maka lamuranka Arɗo. Yanzu kamar aya ce ka gani a kanka. Ka sake ta ta yi wani auren ta haifi ɗa namiji. Don haka wannan ya zama izina a gare ka Malam Arɗo. Allah ya ji ƙan Modibbo ya raya wanda suke raye da albarka. Allah kuma ya buɗa musu su taimake ka da al'umma baki ɗaya amin. Amin Arɗo ya amsa a rarrabe. Zuciyarsa na matuƙar masa zugin hukuncin da aka yanke masa. Da kun ƙyale na shika rumalle, Liman a ruwan ciki na ta zauna tana min shaƙar mutuwa. Ga ganɗama-ganɗaman yara har uku da ta dawo da su. Liman ya hankalci ɗimuwa da Arɗo ya shiga, don haka ya shiga tausar zuciyar Arɗo. Har sai da ya tabbatar damuwar Arɗon ta ragu, sannan ya zaro ₦500 ya miƙa masa. A kula da iyali, a siyo musu kaɗin miya ko ɗan nama ne a watsa musu. Ni ma albarkacin 'ya'yana mata na ci, Zannira ce ta aiko min da 5,000 ɗazu. Masha Allah, Allah ya saka da khairan. Amin Arɗo, tashi ka tafi gida don Allah, kuma ka riƙa jan girmanka kana kokawa da matanka ko cacar baki. Shi ya sa suka raina ka, ka ja girmanka don Allah Arɗo. Arɗo dai tun da ya dafa kuɗinsa a aljihu ya miƙe, ya ɗauki huɗubar liman wata kuma ya zubar da ita a wajen. Kai tsaye ya wuce layin 'yan dussa wajen Gaddafi mai gurasa da nama, ya sa aka yanka masa gurasa da namansa na 400. Ya siyo lemun roba na 100 ya shiga dannawa a baka yana korawa da lemunsa. Zaman makoki sosai ake yi a gidan na Kaftin Muhammad, ana ta kawo abinci daga maƙota da 'yan uwa haɗi da abokan arziki. A taya Kaftin jimamin rashin Sudais ɗansa a kuma yi masa barka da samun Bebe Sudais. Kusan duk wani makusanci ga ahalin Kaftin Muhammad sai da ya shiga cikin ruɗanin babban rashin Sudais da aka yi. Yaron kirki mai tarbiyya da ɗimbin ilimi, mutuwar lokaci ɗaya. Mahir ya shiga matsanancin ruɗanin rashin Sudais. Tun da ya zauna a kan rumfar da ake makokin baya tashi sai dai idan za a yi sallah ya miƙe ya bi jam'i ya koma ya zauna. Maganganun Sudais da suka zama tamkar wasiyya a ƙwaƙwalwarsa ke tariyo masa duk sakanni. Babban yaya, na baka amanar Zara na. Kai kaɗai na aminta da kai wanda zai riƙe min Zara tsakani da Allah. Ka cire ƙiyayyar Zara a zuciyarka, ka tarairaye ta babban yaya.
Zara ba ta da matsala sai ta zuciya. Don Allah idan ta hau kai ka sauko, ka koya mata so da abin da ya ƙunsa. Yana tunawa yana hawaye, ashe wasiya Sudais ya bar masa. Hawaye na ta kwarara a fuskarsa. Da ƙyar ya miƙe cikin sanyin jiki ganin 8 har ta wuce da rabi. Kai tsaye ya ɗau mota ya ɗauki hanyar Rimin Keɓe, wannan zuwan ma da taimakon map ya ƙarasa unguwar. Almajiri ya tura gidan ya ce a kira su Zara su tafi. Yaran ya shiga ya fito. Wai suna gidan gate, gidan Hajiya Mari. Ka san gidan? Eh, mu je ka raka ni. Almajirin ya shiga gaban motar suka tafi har gidan Hajiya Mari. Ya ci sa'a kuwa har sun fito za su tafi. Zara ku shigo mu tafi, ya faɗa yana mai zuge gilas ɗin motar. Gaban Zara ya faɗi don daɗi, saboda da farko sai ta ga kamar Sudais ne. Don tana ta jiran kiransa ta ji shiru, ganin Mahir ne ya sa ta ɗan yamutsa fuska tamkar mai shegen duka. Zara shigo mu tafi don Allah. Ta buɗe gidan baya ta zauna, yayin da Rahila ta shiga gaba, Na'ila kuma ta zauna kusa da Zara. Ya hau titi yana ta tafiya a hankali, yana ta saƙa yadda za a sanar mata rasuwar Sudais. A haka suka ƙarasa gidan, an share makoki ganin dare ya yi kowa ya tafi. Na gida na gida kuma sun koma ciki. Yana gama fakin suka fice ko kallo bai ishe ta ba. Yanayin yadda ake shara a daren ne ga filet ma'aikata ana ta wanke-wanke ya sa Zara jin jikinta na bata wani abu. Suka shige sashin na Dada kai tsaye, 'yan biyu suka sheƙa wajen bebi suna ta kallonsa. Dadan dai tana zaune ta yi jigum, kallo ɗaya za ka mata ka san ba lafiya ba. Dada me ya faru?
Dada ta yi shiru tana auna yadda za ta sanar wa Zara. Harira da ke gefe ta yi caraf cikin azarɓaɓi ta ce, "Wannan ne ya rasu a jirgi, Sudais." Wai tana nufin Sudais. Zara ta saki wata gigitacciyar ƙara ta faɗa a ƙasa sumammiya. Gaskiya Harira an gaishe ki, sam baki iya faɗar mutuwa ba. Da sauri aka kwashi Zara sai asibiti, likitoci suka shiga bata taimakon gaggawa. Ta farfaɗo amma ba ta magana, sai ambaliyar hawaye da ke sharara a fuskarta. Haƙiƙa zukatan mutane da yawa sun shiga ruɗani na halin da Zara ta samu kanta a ciki. Ba cin abinci ba magana sai kuka kawai. Drip ake ta ɗirka mata sai allurori. Abinci ko an ba ta sai ta amayo da shi. Ranar suna ba a yi shagalin suna ba illa dai raɗin sunan da aka yi a masallaci. An kuma yi yanka, kowa ya bi jariri da addu'o'in alkhairi, Allah kuma ya sa ya gaji mai sunansa. An sallamo su Zara daga asibiti, amma tamkar an sauya Zaran baya zuwa ta yanzu. Duk wata walwala da take ta daina, kullum cikin kuka take da sallolin nafulfuli har abada hannunta riƙe da carbi. Tana addu'o'in samun aljanna ga Sudais mai ƙaunarta. Kullum tana zaune a ɗaki, ba ruwanta da kowa da kuma komi, da ma sauran 'yan gidan sun ɗebo karan tsana sun ɗora wa Dada da iyalanta. Musamman yanzu da ta samu albarkacin haihuwa. Dada na zaune tana kallon Baby Sudais da ke saka hannunsa a baki. Yara duk sun tafi makaranta, Kaftin Muhammad ya shiga falon baƙinsa ɗauke da sallama. Dada ta gaishe shi cike da girmamawa, ya amsa yana mai ɗaukar Baby Sudais a hannunsa. Su Mai Jidda sun shigo kuwa? A'a, amma ina jin ba sa nan, don na je ɗazu ƙofofinsu a rufe. Kaftin Muhammad ya girgiza kai kawai yana wa Baby Sudais wasa kafin ya ce, "Ki rabu da su, dama zaman takun saƙa nake da su, ai, ke ma kuma ba za su so ki ba saboda kina ƙaunar su Mahir da marigayi Sudais. Kin san mai yasa?" A'a. Saboda ba sa ƙaunar ci gabana, sun so su halaka matata wadda ta rasu, wato mahaifiyar Sudais. Yayar babar Mahir mai rasuwa, sun so su halaka ta saboda ta samu albarkacin ɗa namiji. Suna cewa wai na fi son ta, da kuma abin da ta haife. A shekarun baya suka shirya wani tsari da zai zama an yi hatsari gaba ɗaya daga Jamila da Mahir da Sudais ɗin duk sun mutu. Da yake Allah adali ne, sai gashi na je fandan. Ta roƙe ni kan za su ƙara kwana, ashe direba an kunce motocin cikin motar a nan fandan suka aika wani ya tsara komai. Washe gari muka shirya ni da ita da yaran biyu wato Sudais da Mahir muka ɗauko hanyar gida. Wanda na yi waya da shi a ƙarshe kawuna ne Haris. Lokacin da hatsarin ya taho mana muna waya da shi. Ya jiyo sanda motar ta ƙwace muka faɗa wani ƙungurmin rami, kaina ya bugu. Airbag ta kare su Mahir, Allah ya yi suna da kwana a gaba, ta murfin mota ashe ya buɗe Jamila ta faɗa ramin ta rasu. Ni daga nan ban sake sanin inda kaina yake ba, ashe take na shiga kwama aka kai ni asibiti a Qatar. Da taimakon kawuna da muke waya shi ya gano komai. Mai Jidda da Ikilima ba matan ƙwarai ba ne Jammu, ba wai ina gaya miki ba ne don ki tsane su. No, ki bar su da halinsu kamar yadda Addayo ke faɗa, ba don Addayo ba billahi lazi da na sake su duka. Tunda har sun san su haɗa kai su yi ƙoƙarin kashe min mata da yara, wadda suka zo suka same ni da ita. ‘Yar uwa ce a gare ni, gari ɗaya da komai, akan ƙaunarta gare ni da yadda na ɗora raina akan Mahir. Saboda rashin mahaifiya da ya yi. Ashe zagon ƙasa suke su kashe su. Yaran su su gaji gado ko? Saboda yaran su su girma su riƙe companies ɗina ko? Saboda haka daga yau ni da Addayo da yaranmu za ki aminta da su. Babu ruwanki da sabgar wa'incan. Ina so a ƙarshe ki bani dama na aurar da Zara ga Mahir domin zumuncinmu ya sake ƙulluwa Jamila. Ba na son Zara ta sani kuma kin ji, kin amince? Ya ƙarasa yana mai fashewa da kuka. Dada ta miƙe ta koma kusa da shi tana hawayen ita ma. Insha Allah baffansu da yardar Allah komai ya zo ƙarshe, Allah kuma ya ci gaba da kare ku baki ɗaya. Allah kuma ya ji ƙansu da rahama baki ɗaya. Baffansu Zara ai 'ya ce a wajenka, don haka kana da dama da kuma girman iko ga duk abin da ka zartar a kanta ya halasta. Ya kai mata runguma mai ratsa jiki, Dada na kashe shi da salo kala-kala.
Sai da ya ji zuciyarsa ta sarara tukun sannan ya miƙe ya nufi sashin Mahir. Ya same shi da maganar Zara. Mahir bai turje ba, don shi kansa so yake ya cika amanar Sudais, duk kuwa da baya son Zaran. Cikin wani sati na gaba, Kaftin Muhammad ya tashi da kansa bisa ga jagorancin Mahir suka nufi Rimin Keɓe da Alhaji Ɗangoje.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar yadda kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas, take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast wato mai gida welcome, wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalar ki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.
Cikin wani sati na gaba, Kaftin Muhammad ya tashi da kansa bisa ga jagorancin Mahir suka nufi Rimin Keɓe da Alhaji Ɗangoje. Suka zanta da Ardo da ke dama an karɓi kuɗin Sudais, don haka a take a wajen bayan an yi sallar la'asar aka ɗaura auren Mahir Muhammad Muhammad da amaryarsa Zara Ardo Barkindo a kan sadaki mafi daraja. Ana ɗaura auren Mahir ya samu gabansa da matsananciyar bugawa, ya saka hannunsa a hankali yana mai dafa saitin zuciyarsa. Take wasu zafafan hawaye suka shiga reto a fuskarsa. Alhaji Ɗangoje da Ardo sun fita zuwa farfajiyar masallaci suna mai rarrabawa mutane goro da alawa da dabino. Kaftin Muhammad ya sake matsawa kusa da Mahir domin gaba ɗaya tausayin ɗan nasa ya dabaibaye shi. Ya rasa mahaifiya tun yana jariri, ƙanwar mahaifiyarsa da riƙonsa ya koma hannunta ita ma ta rasu a bisa tukkun da kishiyoyi suka yi. Ƙani kuma ɗan uwa mafi kusanci a gare shi shi ma Allah ya karɓi abinsa. Mahir baya da kowa yanzu sai Kaftin Muhammad da kuma Addayo, kasancewar kakanninsa na ɓangaren uwa duk sun rasu. 'Yan uwa ma Fulanin tashi ne, ba wanda ke da masaniyar inda suka nausa. Ya dafa kafaɗarsa, yana mai miƙa masa hankacif da ke hannunsa. Ka yi haƙuri Mahir, ka yafe min, na yi saurin zartar da umarni a kanka ba tare da na baka lokaci ka yi shawara ba. Mahir ya goge hawayen da ke tsiyaya a idanuwansa sannan ya ce, Baffa, baka min komai ba, ai ko da a ce ban san Zara ba, ban taɓa ganin ta ba, kuma ka aura min ita dole ne zan zauna da ita. Har ƙarshen rayuwata Baffa insha Allah.
Don Allah ka daina bani haƙuri, hawaye kuma da nake Baffa ba akan auren nan ba ne, su Inna na tuno da Sudais. Na tuno da yana raye da da shi za a ɗaura, ya ƙarasa faɗa yana mai fashewa da kuka gwanin tausayi. Kaftin ya shiga bubbuga bayansa yana ba shi haƙuri, shi ma hawayen ne ya shiga zirara a nasa idanun. Ya yi saurin kau da kai don ma kada Mahir ɗin ya gano shi. Allah ya fi mu ƙaunar su Mahir, addu'o'i za mu ci gaba da masu, Allah ya gafarta musu ya ba mu haƙurin rashin su. Haƙiƙa mun yi babban rashi, amma babu yadda za mu yi Mahir, ka yi haƙuri ka ji. Duk da ba na shakku a kanka, na san za ka riƙe Zara amana, don Allah Mahir kada ka bari shaiɗan ya shiga tsakaninku. Kuma ka ga sai a hankali sabonta da kai. Wannan ɗaurin auren ma ba ta da masaniya, idan lokaci ya yi za a sanar da ita. Amma dai ka yi ƙoƙari ku saba da juna tamkar yadda suka shaƙu da marigayi. Kaftin ya ƙarasa haɗe da saurin goge hawayen da ke neman fashewa ya koma kuka. Insha Allah Baffa, yauwa to share hawayen naka ka tashi mu tafi. Arɗo da ke leƙen su kaftin daga waje ganin suna shirin fitowa hakan ya sa shi saurin ya fito su Garzali abokansa. Ku zo ku gaggaisa da surukan nawa, ya janyo hannun Mahir da fitowarsa kenan daga cikin masallacin. Zo ku gaisa da abokaina, ya faɗa yana mai nuna wa Mahir su da yatsa. Wannan Garzali ne uban Adama ƙawar Zara, wannan shi ne Mati Jatau mai kayan gwari, wannan kuma Aƙilu ne uban su Hannafi abokin Modibbo. Wannan kuma Sabitu ne mai gidan wanka da ba haya, wannan kuma Inusa ne ɗan uwa mai ƙosai. Can wa'incan da ke tsaye a jikin bishiya kana ganin su? Mahir ya kaɗa kai alamun i. To Ubala ne mai gurasa, sai Liman da kuma Ɗantani mai icce. Masha Allah, cewar Mahir da ke ƙaƙaro murmushi. Yauwa shi ne mijin Zara 'yar a wajena, sunansa Mashir. Mahir ne Baffa, yauwa Mashir. Mahaifinsa matuƙin jirgin sama ne a baya, ga shi nan shi ma. Sai aminin mahaifin nasa ga shi can, shi kuma attajiri ne, usulinsa ɗan ƙauyen Ɗangoje ne da ke fandar mu. Yo duka ma dai 'yan fandan ne yauwa. Abokanan Arɗo suka shiga leƙa kawuna suna ganin Mahir da Kaftin. Alhaji Ɗangoje yana daga can gefe yana murmushi, domin gaba ɗaya zubin Arɗo da yanayin maganarsa duk dariya take bashi. Wani mai balangu da ke tsallaken titin masallacin Kaftin ya sa ya yanko wa kowa a takarda, gefe ɗaya kuma ga lemuka da suka firfito da shi daga cikin mota. Mutanen wajen suka shiga wanke bakinsu da nama suna kurkurawa da lemu, lamarin sai son barka. Ta cikin barandar falon ta suka hango wucewar Dada ɗauke da wata 'yar jaka a hannunta. Hajiya Jidda ta ja tsaki ta saki labulen da suka ɗage. Wannan mata ko baƙar munasira, ai ban taɓa ganin makirar mace ba irin ta wallahi, cewar Hajiya Ikilima. Allah ko yadda kika san mijin nata ne ita ɗaya natacciya. Ai ko kaɗan jini na bai haɗu da ita ba, ran nan ina hango ɗosarowarta na sa ƙofa ta ki. Ta ta bugawa na ƙi buɗewa shi ne ta koma. Mun biyu kenan don ina jiyo sallamar mai aikin ta na rufe cikin ɗakin. Ta ƙaraci shawaginta ta tafi. Kin gan shi? Goto-goto jeme-jeme za ki ga ya saɓa yaron a kafaɗa yana zagaye gidan nan da shi. Hajiya Ikilima ta riƙe throw tana gwadawa da shi. Ke kuwa yana rawar ta kashiya ya amarya ko na ce bazawara mai tarin agola. Yadda kika san a kansa aka fara haihuwa, kamar du namu yaran ajiya aka bashi ba mallakinsa ba ne. Allah dai ya kyauta, amin. Ga shegun agolan yaran nan nata sai ka ce shi ya haife su don gaba da rainin hankali. Ke kuwa an jiƙa an bashi ya sha. Suka shiga yi da Dada da Kaftin tamkar za su yayyanki naman jikinsu su ji daɗi. Dada ta ƙarasa 'yar barandar da ke sashin Kaftin, jikinta sai tashin ƙamshi yake yi. Yana ganin ta ya miƙo ya taro abarsa yana murmushi. Dada ta gaisar da shi cikin girmamawa ya amsa da fara'a. Sai ƙamshi kike Jammuna, yau ma dai turaren kayan kika yi? Ya ƙarasa faɗa yana sunsunar ƙasan mayafinta da ya kai ƙofar hancinsa. Eh mana, turaren nan dai da na gaya maka na siya. Habawa, gaskiya ƙamshin yana da daɗi. Ya faɗa yana mai jinginar da kan Dada a kafaɗarsa.
Ka ga ban san me ka ce a ƙarshe ba, anya ba zan koma boko ba na faro daga farko, ka amince min kaji? Ya girgiza kai yana murmushi, ke nake so nake kuma ƙauna ba karatun boko ba, na ma fi ƙaunar ki a haka. Ga ki a hakan kika zarta wasu matan da suka kurɓi romon boko suka ƙoshi. Ina ƙaunar ki sosai Jammuna, shi yasa ba na son ko yaya ki nesa da ni. Ni ko ya maganar business ɗin da na ce me za ki fara na baki kuɗin? Godiya nake babban Sudais, ai ni gani nake yi da ka bar zancen kasuwancin nan, ni da yara ba abin da muka nema muka rasa, komai ka ɗauke mana shi babban Sudais. Kar ki ƙara faɗar haka, ni dai ki yi wa wa kika ce ma magana? Cikin sati mai kamawa nake son jin kasuwancin da za ki, kin ji ko? Na ji baffan su, kawo hannu a yanke ƙumba na ga ta fito da yawa. Dada ta ƙarasa tana mai zaro 'yar jakar hannunta da ke ɗauke da kayan yanke farce. Godiya nake uwar alkhairi, bakina ba zai iya nuna tsantsar farin cikin da ke ninkuwa ta sanadiyyar ki ba. Allah ya saka miki da alkhairi, ke ce gugar ƙafata, gyara min faratana, yi min tausa da sauransu. Jammuna kin gama sace zuciyar kaftin baki ɗaya. Dariya suka saki baki ɗaya, Dada ta riƙe hannunsa cikin hankali da natsuwa ta shiga yanke masa faratan da gyare masa cutas. Haka kawai ya tsinci kansa da tsara sabuwar doka ga ɗalibai mata na sanya safar hannu da ta ƙafa. Duk ɗalibar da ta zo babu su to za ta karɓi hukunci na kawo tsintsiya ko tabarma da ɗoriyar bulala uku zazzafa. Yana daga zaune tun ɗazu yake jiran fitowarta daga cikin gida. 'Yan biyu ne suka fara fitowa daga cikin gida suka buɗe bayan motar suka shiga bayan sun gaishe shi. Sai da Tamula ta sha iska tare da ɗoriyar addu'ar Allah ya sa ya yi zuciya ya tafi don sam ba ta ƙaunar sabuwar tsirfar da ya ɗauka ta shi zai dinga kai su inda za su je, ya kuma ɗauko su, ciki har da makarantar boko da Islamiyya. Ranta a matuƙar turnuƙe ta fito saboda tsananin yadda take jin takaicin yadda Mahir yake neman mulkar dukkaninta ba tare da saura ba. Ta buɗe murfin motar da ƙarfin gaske tana yatsuna fuska, nan duniya ba wanda ta tsana sama da Mahir. Zara, ya faɗa a hankali yana tada motar. Na'am, ta amsa cike da takaici. Barka da rana. Ta yi biris ba ta amsa ba. Ya saki tattausan murmushi saboda yana son ya zolaye ta, sam ta ƙi sakin jiki da shi. Ga shi ba ta san ɓaramɓaramar da aka yi da ita ba. Kai tsaye ya wuce Islamiyyar ya ƙarasa fakin 'yan biyu na shirin fita ya hango hannunta ba safar hannu. Ga shi ta yi lalle, yatsunta da ƙafafuwanta sun ɗan laulan ta ƙara haskawa. Zara mai yasa baki saka safa ba? Zara ya ƙarasa yana kwantar da kujerar da yake kai ya maida dubansa gaba ɗaya kanta. Ba ni da su. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.